Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC na jihar Kebbi da Zamfara sun nuna goyon bayan su ga Atiku Abubakar domin tsaya takarar shugaban kasa a jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC tare da manyan masu ruwa da saki da magoya bayan ta a jihar Zamfara sun bayyana cikakken goyon bayan su ga tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar domin ya zama ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar. An sanar da hakan ne a daren ranar Asabar yayin wani taron masu ruwa da saki na jam'iyyar wadda a gudana a birnin Gusau a hedikwatar jihar Zamfara. Taron, wadda ya samu halartar jagororin jam'iyyar da magoya baya daga sassa daban-daban na jihar, ya gudana ƙarƙashin jagorancin Atiku Doruwa, sakatare mai kula da tsare-tsaren jam'iyyar ADC na kasa. Yayin taron, shugabannin jam'iyyar sun bayyana cewa bayan tattaunawa mai zurfi da tuntubar masu ruwa da saki a ƙananan hukumomi 14 na jihar, an cimma matsaya guda cewa Atiku Abubakar ne ya fi dacewa ya jagoranci Najeriya a zaɓen 2027. Haka zalika, rahotanni daga jihar Kebbi sun tabbatar da cewa jam'iyyar ADC na jihar ta bayyana goyon bayanta a hukumance ga Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da take marawa baya a zaɓen 2027. Wannan matsayin ta fito ne yayin taron kaddamar da 'yan takarar jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, wadda ya samu halartar manyan jigajigan siyasa masu ruwa da tsaki. A wajen taron, tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya bayyana tare da jaddada matsayar jam'iyyar a matakin jiha, inda aka bayyana goyon bayan Atiku a matsayin zaɓin reshen ADC na Kebbi ya amince da shi domin tunkarar zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.